Sunana Bala Muhammad, ni mutumin Dass ne, a wato ƙaramar hukumar Dass nan jihar Bauchi, Najeriya. Abin da ya sa aka kawo ni nan a nan hukumar shari'a ta jihar Bauchi, wato saboda hotuna ne waɗanda abokaina na Facebook suka tono, wanda da na yi su tun shekara 10 da suka wuce, waɗansu 20 ma, kusan 20, da ni da mata da nake nema saboda nishaɗi da ɗan nuna farin ciki na na rayuwar nishaɗi da nake ciki. To shine sai wasu suka tono kwanan nan. To she kuma dai ya kasance ya soya daga hankalin waɗansu matan, ko kuma a'a, ko waɗansu da suke waɗansu suka tundura su. To sai ya kasance aka kawo ni nan cewa ransu ya ɓaci. Na yi shi akan faranta raina ne kuma da nuna kaina da 'yan matana. To amma kuma abin ya zamanto akwai waɗanda ransu ya ɓaci. To maimakon su je su ce mini in share, ba su ce ba, sai suka nuna ransu ya ɓaci. To ko wasu ne ke tunzura su, amma ni ina ba da haƙuri, ina ba su haƙuri, su waɗannan 'yan matan nawa har da iyalansu gaba ɗaya, su yi haƙuri don rayuwa kowa da irin tasa. Ni ina rayuwa ta 'yanci ne, ɗan adam yana 'yanci, secular life, ba rayuwa ta ainihin na addini nake ba, ina rayuwa na 'yanci ne.
Ka ce saboda 'yan matanka, akwai zargin cewa akwai matan aure a cikin waɗannan 'yan mata da kai ta sa hotunansu. Ina gaskiyar wannan al'amari?
To ni dai na san hotuna, ya hotunan wasu ya kai shekara 20 da ya wuce, waɗansu kuma shekara 10, 10, waɗansu kuma na ƙarshen shekara 6 ne. To amma waɗannan matan a lokacin da muke tare da su ba su da aure.
Dukkansu?
Yawwa, duk ba wanda take da, don tana da dama ta faɗa tana da aure a lokacin. Ni kuma na san ina aiki da hankali, ba za ta ba zan kira matar wani, sai dai bata gaya min ba.
Matan nan suna da yawa, wata hanya kake bi wajen shawo kansu har ka samu nasara a kansu haka? Ga ka ga.
Eh, suna da yawa kan. To yadda nakan shawo kansu, wani ma tambaye ni cewa wato akwai da za ka lallashe su a yi ma, akwai approaches kala kala. Kana ganin ajin yarinya ko ajin mace, in wani irin aji ne ka ɗauke ta, to ka san irin tunkaran da za ka mata, za ka gaishe ta, za ka kuma farkon ka san yadda za a bari in tambaye ki ko wani abu haka saboda ta tsaya din.
Kana da iyalai?
To sai ku ga na.
Kana da iyalai?
A ban da iyali, ban taba.
Ba ka da mace ko ɗaya?
Abin mamaki, ban taba aure ba saboda wasu dalilai har yanzu, saboda da na fi son sai na gama digiri ɗina na fara aiki. Na gama na fara aiki, na fara nema, sai aka yi tafin ƙarfi na kan 'yan matan da nake nema saboda saboda wasu ina zuwa dai.
To yanzu kamar Misali da kanne da yayu da baffanu da dangi suka ga wannan abun, ba ka ji wani abu na cewa misali ko ka ɓata sunan danginka ba?
Oh, ni eh, wato wani yaya na ya kira ni ma kwana kamar 3 da suka wuce, ya mun magana lalle cewa sun ji labarin hotuna na da mata na kewayawa. To wani ƙani na ma ya kira ni mun magana shi ma haka. To su ransu ya ɓaci, amma sun daɗe sanin rayuwa ta, saboda ni ko tun dama in dai sha'anin abubuwa rayuwa ta addini ne, ban cika zama a rayuwa irin ta addini sosai ba.
Daga ƙarshe, tun da waɗannan hotuna sun riga da sun baza ko'ina, an riga da an gani, kuma yanzu ga ka a gaban hukuma, kuma da alama ga shi shekaru ya cin maka, za a iya cewa ka ɗiga ɗan ba ka daina wannan abun har abada kenan, ko kuma akwai wata sauran rayuwa da kake ganin za ka ci gaba da yi?
Eh to, na san shekaru sun tura da sauransu, amma tun da ban yi aure ba, ina da niyya dai ko yaushe ko har yanzu ma, duk da bakarar da na yi ban yi auren ba, ina so dai in sake aure, duk da na fara tsufa an sami ko da 'ya'ya biyu, amma cututtukan zamani su suke hana ni, su suka yaushe za ka iya zaɓen, ba wai sun hana ni ba, amma nake samun wahala wajen zaɓin wadda ta cututtukan zamani. Shi yasa kuma da yake na tsufa da yawa, ba da yawa ba, na fara tsufa, na fi son wadda take aiki, na fi son wadda take ta yi makaranta tana aiki, saboda in muka zo muka sami yaya, ko na tsufa da yawa ko na mutu, sai da ci gaba da kula da 'ya'yan.
Shin yanzu ka yi da na sanin abin da kai?
Eh, gaskiya na yi da na shi ina da na sanin ta ɓangaren cewa saboda ina da na sani din wa.
Kamar mutanen mu, al'ummar musulmai da mutanen mu na arewa, wanda su addini bai yadda da irin wannan abu.